Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
To a cikin labaran za ku ji cewa da yiwuwar a iya soke babban zaɓen ƙasar nan da ke tafi matuƙar matsalar tsaro ta ci gaba da addabar wasu sassan ƙasar nan. Daga can jihar Legas kuwa, wata zanga-zangar masu kishin Yarabawa ta yi sanadiyar kashe mutum guda tare da harbe jami'an 'yan sanda biyu a jihar ta Legas. Daga ƙetare kuwa, kwanaki kaɗan bayan da jam'iyyar da ke mulki ta buƙaci ya zarce kan karagar mulki, shugaba Ali Bongo na ƙasar Gabon ya aiwatar da sabbin sauye-sauye a harkokin mulkin ƙasar. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga labaran dare daga nan SNN Hausa tare da ni Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batta. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta yi gargaɗin cewar babban zaɓen ƙasar da ke tafi ka iya gamuwa da babban ƙalubalen sokewa idan matsalar tsaro ta ci gaba da addabar wasu sassan ƙasar. Shugaban cibiyar bayar da horo ta hukumar zaɓen, Farfesa Abdullahi Audu Zuri, ne ya bayyana hakan a Litinin ɗin nan yayin duba kayan aikin horaswa na hukumar a Abuja, babban birnin tarayya. Abdu Zuri ya ce tsaro a lokacin zaɓe abu ne mai matuƙar muhimmanci ga demokradiyya domin tabbatar da samun sahihi kuma ingantaccen zaɓe a ƙasa. Don haka a cikin shirye-shiryen da hukumar ke yi game da zaɓen shekara ta 2023, dole a iya bakin ƙoƙari domin tabbatar da cikakken tsaro ga ma'aikata da kuma kayan zaɓe da kuma hanyoyin da za a bi wajen ganin komai ya tafi kamar yadda aka tsara. Hukumar zaɓen ƙasar dai ta saka 25 ga watan Fabrairun wannan shekara a matsayin ranar da za ta gudanar da babban zaɓen ƙasa a faɗin ƙasar nan. A wani labarin makamancin wannan, hukumar zaɓen ta ƙasa mai zaman kanta ta ƙareta wasu labarai da ke yawo a wasu shafukan sada zumunta da ke cewa hukumar ta saki sabbin sunayen ƙarshe na 'yan takara gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafi. A wani saƙo da hukumar ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin yaɗa labarai da ilmantar da masu jefa ƙuri'a, Festus Okoye, wanda kuma aka wallafa a shafin hukumar na Twitter, hukumar ta ce tana so ta bayyana wa al'umma ƙarar cewa babu wasu sabbin sunayen 'yan takara da ta fitar kamar yadda rahotanni ke bayyanawa. Saboda haka hukumar ke kira ga jama'a da su yi watsi da labarin. Hukumar dai ta ce babu wasu sunaye da za ta sake fitarwa a halin yanzu da ake saura kwanaki 46 a gudanar da babban zaɓen, sai dai sunayen 'yan takarar da kotu ta bayar da umarnin maye gurbin su da sunayen wasu. A nan kuma, zanga-zangar masu kishin Yarbawa a yankin Ojota na jihar Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya ta yi sanadin kashe mutum guda tare da harbe jami'an 'yan sanda biyu. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya fitar, ya ce an garzaya da jami'an 'yan sandan biyu da aka harba asibiti domin yi musu magani. Sanarwar ta ce tuni rundunar 'yan sandan jihar ta aiki da tawagar jami'anta domin tarwatsa wasu zanga-zangar. Masu zanga-zangar dai sun farwa jami'an 'yan sandan tare da ƙona motoci biyu a lokacin zanga-zangar. Sanarwar ta ce an maido da doka da oda a yankin, inda jami'an 'yan sanda suka yi kira ga mutane da su koma harkokinsu na yau da kullum, a yayin da rundunar ta ce tana kan ɗaukar matakai domin hana faruwar makamancin wannan rikici. Idan muka je ga ƙetare kuwa, kwanaki kaɗan bayan da jam'iyyar da ke mulki ta buƙaci ya zarce kan karagar mulki, shugaba Ali Bongo Ondimba na ƙasar Gabon ya aiwatar da sabbin sauye-sauye a harkokin mulki. Fadar shugaban ƙasar ce ta sanar da haka a daidai lokacin da masu adawa da gwamnatin Ali Bongo ke ci gaba da ƙorafi kan rashin iya mulki. Veli zai mai shekaru 55 a duniya ya taɓa riƙe manyan mukamai a cikin gwamnatin Bongo Ondimba tun a shekara ta 2006, ciki har da ministan makamashi da mukamin mataimakin firaminista. Nan muka kawo ƙarshen labaran daga nan SNN Hausa. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki, Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batta da na karanto labaran nake cewa mu kasance gobe da misalin ƙarfe 10 muna tafa da wasu cikakkun labaran. Na bar ku lafiya.